Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncinmu a yau, kashi na 51. Wata damƙa Gogo ta kai mata, wacce idanta bai nuna mata gefen da ta kai ta ba, saboda duhun da ya fara shafe su. A hanzarce Momi ta miƙe haɗi da fincikewa, hakan ya sanadiyar kai Gogo ƙasa. Zafin faɗuwa ya sa ta sakin ihun ƙarshe, wanda daga shi bata sake cewa komai ba, sai fusgar da jikinta yake yi yana dukan gadon. A wannan lokacin mai ɗaukar rai ya ziyarci tsohuwa Goggo, wacce ta yi kisan ban mamaki kuma take tsoron mutuwar kanta. A lokacin Goggo ta ɗanɗana azabar da matattun da suka mutu a sanadinta suka ɗanɗana. Babu rayuwar da bata nano ba kafin ganin ta ya ɗauke ga baki ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. An zo a banza, an koma a wofi. Farcin wata tsohuwa kenan da ya daki kunnen Momi, wacce ke zaune tana kuka tana jiran a zo a ɗauki gawar Goggo. Wani sabon kukan ne ya zo mata tana ta addu'ar nema wa mahaifiyarta sassaucin Ubangiji. Allah gafurin Rahim. Mutuwar Goggo ta taɓa makusantanta, don ko babu komai rai daraja gare shi duk irin baƙin halin wannan ran. A ranar da aka yi sadaka uku, Babu ya sa aka kwashe kayan Goggo, aka kai wa tsofaffin mabaratan bakin titi. Kayan kuɗinta ne kawai ya ba Momi, don ita ce magajiyarta. Shi kuwa ɓangaren shi ya ce baya buƙatar komai nata, don ta fita a sahun matar shi kafin rai ya halinsa. Har gurin mota Daɗi ya raka sa'an ta Saude, ganin hirar da ta ja shi da shi ba wacce za su katse ta bace. Cike da damuwa ita ma ta katse hirar bayan ta ajiye jakarta a bayan mota. Ya jikin Musaddiq? Hope da sauƙi. Hafiz ke faɗa mana jiya ashe bai ji daɗi ba kwana biyu. Cike da basarwa Daɗi ya ce, "Alhamdulillah, jiki kam da sauƙi sosai, don har ya fita ma yau." To masha Allah, Anta Saude ta faɗa cike da farin ciki. Jikanka dai yana neman hadda samun fitina. Daga ya ga za mu fita sai ya fara kuka wai shi dai a bashi a gida. Yanzu dai na basa da Tahir, zuwa anjima za su zo su yi muku gaisuwa. Sai ya yi dabara ya bashi can gurin Nadiya. Murmushin dattako Daɗi yayi wanda ya tuno mata da samartakar shi ya ce, "Ba komai, na san rashin sabo ne. Wata rana ba zai so ya bar gidan ba. Insha Allah," Anti Saude ta faɗa tana dariya. Motar ta shiga tana faɗin, "Kin alƙawari dai kyari, ina nan ina jiran ka." Ba ki da matsala, insha Allah gobe zan zo aini na faɗa, ya faɗa cike da jaddadawa. To sai ka zo, bari mu wuce, Allah ya ƙara haƙuri. Amin, Daɗi ya faɗa da rufe ƙofar motar. A tare motar suka shigo cikin katafaren gidan, sai da kowace ta yi fakin a mazauninta, sannan suka fito riƙe da kaya niki-niki. Cike da ladabi Kamal ya gaishe ta bayan ya sako daga cikin motar. Amsawa ta hannunta na kan kayan ta ce, "Har kun dawo? Allah dai ya sa ba ku shirme ba a list ɗin nan." Tahir da girgiza kai cike da gajiya ya ce, "Komai mun yi mamma, mu je ciki ki gani. My dear, kawo ledan nan." Ya ƙara shi yana duban Jiniyo da ke riƙe da leda yana ja. "No Daddy, mu je, kai ma naka akwai nauyi." Ɗaya daga cikin mai masa aiki ne ya ƙara so ya karɓi dukkanin kayan, har da na hannun Jiniyo. Sai a lokacin suka saki ajiyar zuciya, suka wuce ciki, kuwa na ɗauke da gajiyar kasuwa da ta zaɓen kaya. Sharifa ta buɗe kayan tana duba Anta Saude da ke cire warwarayen hannunta, tana kallon kanta a madubi. Kaya masha Allah Saude, yanzu abu kaɗan ya rage a gama, sai kuma su plaque. Na sa Rahilar masu gari ta siyo ta taho da su. Na so a yi bikin nan a can Agadas saboda a nuna su a dangi, kuma a yi bikin kashi biyu. Na Yarima mai jiran gado da kuma ɗaurin auren tunda duk fami ne. To Tahir ya hana, ya ce dole a yi shi a nan. Amma ki faɗa mishi daga an ɗaura za mu wuce can, sai a yi bikin. Dan ba zai yi bikin ya zo min a 'yar Kano ba, alhali dukkanin su nawa ne. Dole a buga tambura Agadas ta ɗauki bikin jini na. Shaƙiƙai na waɗanda zan bigi ƙirji in ce su ɗin nawa ne. Warwaran ƙarshe a ta Saude ta zare ta dawo kusa da Sharifa. Kar ki damu 'yar uwa, yin bikin nan a nan ya zama dole. Bayan an ɗaura sai ki yadda kike so. Babu wanda zai hana, kwana nawa ne ya rage? Ke da ki sa a fara shirye-shirye a can kafin isowar su. Wannan ba matsala ba ne. Biki kam za a yi shi wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi. Sharifa ta faɗa zuciyarta cike fal da murna. Tsakura indomin da ke gabanta ta yi a hankali tana kaiwa baki. Tunanin abubuwa da dama sun cika mata zuciya. Ga tausayin halin da Musaddiq yake ciki, ga kuma tausayin Tahir, wanda ya sallamar da dukkan hope ɗinsa a kanta. Tsaki ta a hankali ta ture indomin gefe, don dama cinta kawai take yi ba don tana mata daɗi ba, sai don yunwa da take neman yi mata illa. Nadiya, in kin gama Daddy ya ce ki zo. Kafin ta juyo ta ba suna amsa har ta ɓace wa ganinta. Ruwa kaɗan ta kurɓa ta gyara gyalen da ke kanta. Ta nufi falo kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Cikin dakiyar ƙarfin hali Daddy ya ce, "Amarya, taho nan ki zauna mana." Cike da karyewar zuciya ta tsuguna can nesa da shi ta ce, "Daddy, ina kwana?" "Lafiya lau Nadiya. Ke kuma haka ake yi? Kullum ina son mu yi magana sai ki bacci, ba ki jira in dawo ba? Ba ki kyauta min ba. Gashi yau saura kwana 4 kaɗai ki tafi. Yanzu dai ki je ki shirya ki zo mu je ki zaɓi abin da kike so." Hawayen da ke kwance cikin fararen idanuwanta suka sauko kan kumatunta. "Daddy, bana buƙatar komai," ta faɗa cikin rawan murya.
Cike da zolaya ya ce, "Na sani Nadiya, amma dai a matsayina na uba, duk da ban kai matsayin kuɗin su Tahir ba, ai ba na kai ki haka ba. Sai a goranta mana, tashi maza ki shirya." Sautin kukanta ne ya fara karaɗe cikin falon, wanda ya ɗauki hankalin Hilal da ke sakowa ƙasa. "A'a, kuka kuma Nadiya? Ki daina kukan nan dan Allah, kar ki karya min zuciya, wasa nake miki. Tashi ki je ciki, za mu je da Rima." "Dan Allah Daddy, ku yi haƙuri, wallahi na rasa yadda zan yi. Ina cikin tsaka mai wuya." Ta yi magana cikin matsanancin kuka. Tasowa Daddy ya isa gare ta, a hankali ya ɗago ta ya shiga share mata hawaye. "Allah shi zai fidda ke. Na sani baki da laifi dan baki isa ki ƙetare kaddara ki ba. Duk abin da Allah ya rubuta akan ki babu wanda ya isa ya goge shi. Musaddiq ko baki aure shi ba, yana nan dai a matsayin mijinki, babu wanda ya isa ya raba. Rabuwa da Tahir kuma san babu adalci, domin ba zan fifita san ɗana akan na wani ba. Shi ma ɗana ne, kuma yana da zuciya a ƙirjinsa. Ki kwantar da hankalinki, ki bar wa Allah lamuranki, shine mai sauƙaƙa wa bawa komai." Ajiyar zuciya ta yi mai ƙarfi, za ta yi magana Jiniyo ya katse ta. A tare suka waigo suka kalle shi. Daddy ya saki murmushi haɗi da cewa, "Aboki, kai ne a gidan da safe? Ina dadinka?" Jin ya ambaci sunan Daddy ya sa shi waigawa, don tare suka taho har ƙofar falon. "Daddy? Daddy!" Ya fara kwala kiran sunan Tahir wanda ya riga ya nisa. Dama kawo shi ya zauna a gidan don ya saba da su. Sai kuma abin da kunnuwansa suka jiye mishi. Abin da ya sanya shi cikin tsananin tausayi da kuma sake ganin girma da kimar Daddy. Kuka sosai Junior ya fara yi don ya fito bai ga motar Tahir ba. Hilal da ya gama sauraron su Daddy shi ma ya fito wajen. Ya lallaba shi haɗi da ya mishi alƙawarin mai da shi in yayi wanka. Da ƙyar yadda, amma har lokacin bai daina kuka ba. Cike da ƙuluwa Nadiya ta kama hannun shi, ta nufi ɗaki da shi, ta yi masa wata tsawa da ta sa shi sakin wani gigitaccen kuka. "Tsana da kika yi ubansa ce take neman shafarsa?" Husna ta faɗa tana janyo shi jikinta. Ga mamakinta sai ya tura ta baya ya koma jikin Nadiya, ya kankame ta ya ci gaba da kukan. Kukan shi da kalaman wasu su suka sake dugunzuma zuciyarta. Nan take ta tura shi gefe, ta faɗa bayi tana nata kukan mai sosa zuciya. Tana jiya uhun kukan shi yana faɗin ba zai sake yin kuka ba, dan Allah ta buɗe mishi ƙofa. Da ke da Husna ta so kama shi kasawa ta yi, haka Anti Rima da Malika. Duk wanda ya taɓa shi sai ya tura sai ya ci gaba da ihun sunanta. Hilal ne kaɗai ya iya calming ɗin shi, ya ɗauke shi suka fita daga ɗakin. Sama saka nufa, ya rarrashe shi haɗi da yi mishi alƙawari kala-kala. Gaban madubin da babu glass suka samu Musaddiq zaune da towel a jikin shi, alamun yanzu ya fito daga wanka. A kunne Hilal ya raɗa wa Junior cewa, "Go and say sorry to your twinnie, ka san ba shi da lafiya. You will feel better idan ya ji sorry daga bakinka." Da sauri ya sauka ya isa kusa da shi ya ce, "Sorry twinnie, how is your body? Hope you are feeling better." A hankali ya maida duban shi gare shi, ya tallafo fuskar shi ya ce, "Yes twinnie, how are you?" "Not fine. Mama shouted at me and she's crying." Ya faɗa kamar zai sake yin wani kukan. Raunanniyar zuciyar shi wacce ake lallabawa ta fara mishi zugi. Nan take idanuwansa suka kawo ruwa. Burin shi bai wuce a ce in ya rufe idon shi ya farka ya gan shi a kabari ba. Ya tsana rayuwa ga baki ɗayanta. Tunda ya taso a duniyar nan bai san mecece rayuwar duniya ba. Shi yasa yake kiran Nadiya da rayuwar shi ga baki ɗaya. Ita ce duniyar shi. Daddy ya kasa fahimtar shi. Kuwa ya zuba ido yana ganin za a raba shi da rayuwar shi. Hannun Hilal ya ji a kafaɗa shi, wanda ya sa hawayen ƙara sakowa kamar an ingizo su. "Hilal, babu wanda zai iya taimaka min a cikin ku. Haka za ku zuba ido." Toshe mishi baki Hilal ya ce, "Ba mu isa mu shiga hurumin Ubangiji ba Kyari, ka fahimci hakan. Dan Allah ka yi tawakkali. Kaddara babu yadda ba ta zuwarwa bawa." Runguma Jiniyoyi saboda jin hannunsa da yana share mishi hawaye. "Please Hilal, take care of my son bayan raina. Wallahi ba zan rayu ba." Dogon tsaki Hilal ya ja, haɗi da raba jikin Jiniyo da jikin shi ya ce, "Sai ka kashe kanka tunda rayuwa a hannunka take. Mu je ƙasa ka ji takwara. Your twinnie is crazy." Ya faɗa haɗi da jan hannun Junior suka yi waje. Mai da kai Musaddike ya kwanta, yana rusa kukan da tunda aka haife shi bai taɓa yin irinsa ba. Duk yadda ya so ƙarfafa zuciyar shi kamar yadda Daddy yake buƙata ya kasa, saboda zuciyar ta raunana matuƙa da ƙaunar Nadiya. "Ya Allah ka sassauta min." Haka ya dinga faɗa yana juyi akan gadon shi. "Alƙawari dai Kyari, gashi har ƙarfe 5 ba ka ba labarinka." Yadda take magana ya sa Sharifa ƙure ta da ido, dan ta daɗe bata ga 'yar uwarta ta cikin wannan yanayin ba. "Ki yi haƙuri Saudatu, insha Allah zan zo zuwa anjima. Ina nan sane ban manta ba." Daddy ya bata amsa yana mai duban agogon hannun shi dan ganin lokaci. "To ina nan dai ina zuba ido. Na san dai baka saba alƙawari. Ban sani ba dai ko ka koya, ka san shekarun da yawa." Dariya suka saki a tare, saboda ya san tabbas tsokanar shi take yi. "In ma na koya ba zan so in gwada miki shi ba. Dan an daɗe ba haɗu ba, ya kamata a bar wa juna memories masu daɗi bayan rabuwa. Ina nan zuwa. Just a second please, ina da baƙi zan kira ki." Bai jira jin amsa ta ba ya kashe waya ya ci gaba da duba abubuwan da aka kawo mishi.
Bayan rabuwa. Shi ta dinga maimaitawa a cikin ranta. Yana tunanin rabuwa da ita kenan bayan shekarun da suka ɗauka ba su ga juna ba? Har yanzu Muktar baya tunaninta kamar yadda ta yi a baya, da kuma yanzu da ganin shi ya tado mata matacciyar soyayya shi. Flashback a gurguje. Shekaru da dama da suka wuce Allah ya jarabci Anti Saude da soyayyar abokin makocinsu kuma malaminta wanda yake mata lesson, wato Uncle Abubakar. A duk lokacin da Uncle Abu ya zo zai mata lesson, Kyari yakan je gidansu ya ta tsokanarta, musamman aka zo kan mathematics. Tun abin na bata haushi har ya rikide ya koma burge ta. In yana tsokanarta sai ta biye mishi su ta yi har lokacin tashi. Lesson ɗin kuma ba a taɓuka wani abin arziki ba. In Kyari ya tafiya babu zancen karatu, ta dinga damun Uncle Abu kenan tana tambaye shi ranar da zai dawo. Kasance wasu dukkaninsu 'ya'yan masu kuɗin lokacin, sai ya zamana tasa ta zo ɗaya, musamman ta ɓangaren Anti Saude. Ita da a tunaninta soyayya ce ta kawo Kyari gurinta, kamar yadda ta ji Uncle Abu na cewa. Bata san shaƙo da suka yi da Abubakar tun suna makaranta ba ita ta sa ɗaya baya taɓa barin ɗaya. A ranar da ta yanke shawarar faɗa mishi abin da ke ranta, a ranar ta ji mummunan labari daga gare shi na haɗuwa da wata 'yan makaranta wacce ya ƙwallafa ran aurenta. Cikin sanyin jiki ta tattara takardunta ta ce da Uncle Abu ba ta da lafiya. Bata tsaya duba kulawar da Kyari ke ƙoƙarin nunawa a gare ta ba, ta wuce cikin gida idanuwanta na zubar da hawaye. Ta san tabbas Kyari ya faɗa cikin tarkon so. Gashi dama da yawan kushe 'yan mata. Ta san wannan ɗin da ya gani ta daban ce. A daren ranar ta ci kuka har ta gode Allah, sannan ta roki Allah da ya kawo mata wanda zai aure ta cikin gaggawa ko ta samu ta mance Muktar Garba Kyari. Washe gari da safe ta je gaida mahaifinta Alhaji Halliru dan Magarya. Bayan sun gaisa yake tambaya ta yaushe za ta fara jarabawa. Cike da damuwa ta amsa mishi da cewa jibi insha Allah. Masha Allah mamana. Allah ya sa ku rubuta alkhairi, ya sa ku fito da sakamako mai kyau. Tunda an kusa zana jarabawa ƙarshe sai magana aure ko? Shin kina da wanda kike so ne? Na san dai ba za ki rasa ba, kada in miki katsalandan. Kawo da kanta gefe ta yi, dan san ba ta so mahaifinta ya gane halin da take cike ta ce, "A'a faffa, duk wanda ka zaɓar min ina maraba da shi." Cike da murna ya ce, "Masha Allah, shi yasa nake daɗa son ki a cikin raina. Sai yanzu na fahimci dalilin da yasa Allah ya mallaka min keke kaɗai. Saboda ya san ke ɗin ɗaya ce tamkar da dubu, Allah ya miki albarka. Ki shirya gobe, Harun Yalla ɗan wazirin Agadas zai zo neman aurenki. Satin da ya wuce da naje Agadas na ba mahaifin shi ke. Shi mazaunin nan ne, a nan yake kasuwanci. Allah ya sa wa haɗin albarka." Amsa mishi ta yi da amin, sannan ta tashi ta wuce ɗaki tana kuka da ris. Bayan ta yi kandi da sati 2 aka ɗaura aurenta da Harun. Da fara ta ɗan samu matsalar zama da shi, saboda tunanin Kyari da take wasan da bai ma san tana yi ba. Sai daga baya kyautatawa Harun ta kashe ɓoyayyar soyayya cikin zuciyarta. Ashe dai soyayyar ba mutuwa ta yi ba, ashe doguwar suma ta yi. Wanda a yanzu ruwan soyayyar Daɗi ya farfaɗo da ita. A jiya zuciya ta yi ta ce, "Wannan karan ba za rasa ka ba Kyari, ko da zuciyarka ba ta so na zan koyar da ita yadda za ta yi shi. A yanzu na haɗu da kai bayan na cire rai da sake yin wata soyayya bare har in yi aure. Haɗuwar mu da kai ta nuna min tabbas kai ɗin nawa ne, ko da kuwa ba nawan ba ne ni kaɗai. Rabuwa a tsakanin mu yanzu babu ita, sai dai mutuwa ta raba." Tana kaiwa nan ta tashi ta nufi ɗakinta don sake yin wani wankan. Da ida Sharifa ta bi ta tana addu'ar samun abin da take so. Dan Allah ma ya san ta yi haƙurin rashin miji a gefenta. Yadda ta damu da maganar Kyari, ta tabbatar tana ƙaunar shi matuƙa. Za ta taya ta da addu'an alkhairi ne Allah ya tabbatar. Bayan Isha Daɗi ya zo gidan, tarba mai kyau ya samu daga dukkaninsu. Ada Tayar wanda a yanzu yake matuƙar jin kunya haɗa ido da shi. Kima shi ta ƙaru sosai a idon shi. Bayan sun gama gaisawa Anti Saude ta cika gaban shi da abinci da sha. Zama tai a gefensa tana mishi hira, yana cin abinci suna tuntsira dariyar tuna baya. Sosai suka yi hira har Daɗi ya kai ƙarfe 10 bai san ya kai ba. Ya yi matuƙar jin daɗin hira da ita. Zuciyar shi da ta yi mishi nauyi yanzu ta rage saboda ta tuno mishi da memories ɗin baya. Lokacin yana kan ganiyar shi. Ba shi da wani ɓacin rai sai tarin farin ciki musamman lokacin haɗuwar shi da Suwaiba. Riƙe marfin mota ta yi bayan ta gama jin tambayar shi. "Bayan biki zaki koma can Kanadan ne?" Kallon shi take yi cikin ido, dan jin da take yi kamar yar budurwar da ta fara tsayawa da saurayi ta ce, "In ka shirya koma can me zai hana?" Daɗi yayi dariya ya ce, "Wato dai kin mai da ni joka. Ba ni da ƙarfin ramawa ne a yanzu, amma kin san ke ma da ba za ki sha ba. Dare na daɗa yi, bari in wuce. Ina miki fatan alkhairi tare da murnar samun sarka irin Nadiya. Allah ya ba su zaman lafiya." Amin. Anti Saude ta ce haɗi da rufe mishi ƙofa cike da tausayawa halin da ɗan shi yake ciki. Ya za ta iya yin wannan taimakon? Ya za ta yi da zuciyarta ta ɗan idan ya rasa Nadiya? Addu'a ita kaɗai ce mafita a gare su, domin Allah shine kaɗai mai sassautawa. Bayan tafiyar shi da awa 1 ta tura mishi text ɗin godiya da ban gajiya.
Sannan ta ce, "Akwai abin da zan faɗa maka. Insha Allah bayan biki komai zai ziyarci ji da ganinka. Have a nice dream, Joker." Bayan Daddy ya gama karanta saƙon, bai san sanda dadiya ta kubce masa ba. Ya kashe wutar ɗakin Musaddiq ya fita daga ɗakin. Sai da ya shirin kwanciya sannan ya tura mata reply. "Same Saudan Himma, amaryar gandaroba." Dadiya ta yi sosai da ta tuno sunan Himma. Gandaroban da ya liƙe mata lokacin yarintarta, ashe bai manta ba. Ta farta a hankali cike da nishaɗi. Soyayya ruwan zuma. Ita soyayya babu ruwanta da tsufan mutum. In ta kama ka, dole ta zauta ka. "Good morning, bride." Malika ta faɗa tana haɗa wa Little Nadia tea. Raurau Nadia ta yi da ido, haɗi da kwaɓe fuska za ta yi kuka. "Hey, ba ruwa na fa. Ki saving kukan nan naki zuwa anjima sai ki sakarwa Abu. Kin san yau za su zo bikin onnon jika." Ta ƙara shi cike da zulaya. Nadiya ta da kika faɗinta tana haɗiye kukan da yake shirin zubo mata. Malika ta yi dariya ta ce, "Let it flow, babe. Kin san daɗi ya maka yawa, hawaye kansa daɗin fita suke ji. Mai illo da ciwo ke da kuka. And for once baki taɓa tunanin zuwa duba shi ba. Haba Nadiya. If not for him, sai ki for his child. Kin san duk inda kika je, that child will always connect you, saboda ya riga ya haɗa ku." Nadiya ta share hawaye ta juya wa Malika baya. Zancen zuci take yi, wasu hawayen na sake bulbulowa. Rabon da ta sa sha ida ta ranar mutuwar Gogo da ta shiga ɗakin duba jikinsa lokacin yana bacci. Ba ta son abin da zai sake sa ta gan shi, domin ba ta son yi mishi fami akan abin da ta san yana yunkurin mantawa da shi. Kwana 3 ya rage ta zama mallakin wani. Ta rintse idanuwanta saboda hango ta cikin sabuwar rayuwa. Rayuwa ba tare da Musaddiq ba, wanda ya koyar da ita soyayya, wanda ya shayar da ita guba soyayya da ya illata ruhinta. Go and see him for the last time, Nadia. At least zai samu sukunin cewa kin damu da shi, kaddara ce za ta raba ku. Please, Nadia. Ta yi magana tana haɗa hannayenta guri ɗaya alamun roƙo. Duk wannan maganganun cikin harshen Turanci take yin su. Nadia ta share hawayenta da hijab ɗinta ta fara tafiya don bin umarnin 'yar uwarta. Tana zuwa ƙofar ɗakin ta ji ƙafarta ta fara rawa. Da ƙyar ta iya murɗa ƙofar ɗakin tana addu'ar Allah ya sa yana bacci. Ajiyar zuciya ta yi. Bayan ta gansu kwance suna bacci shi da Junior da fushi ya hana shi kwana a gurinta. Shagala ta da kallonsa tana jin wata iriyar nutsuwa na saukan mata a curarriyar zuciyarta. Ko ba komai hankalinta ya kwanta tunda Junior ya saki jiki da mahaifin shi. Ko a yanzu ta san Musaddiq zai samu sauƙi kaso 50 cikin 100. Cikin sanda ta isa gaban gadon tana gyara wa Junior hannu wanda yake dab da fama Musaddiq ciwon da ke hannun shi. Wanda hakan zai iya zama sanadiyar katse baccin da ta tabbatar yana jin daɗin sa. Da dabara ta gyara mishi, ta ji ya riƙo ta yana sambatu. "Daddy, I'm very angry with you. I will not talk to you ever again." Dariya ta tana sambata kumatansa ta zame hannunta cikin nashi. Bargon da ke jikinsa ta gyara musu. Ta shafa kan Junior. Ta ɗago da niyyar yin hanyar waje. Kamar gizuwa ka ta ga idanuwan Musaddiq a buɗe. Sake juya ta ta kalle shi ta gansa a rufe. Ta saki ajiyar zuciya. Ta fara tafiya don fita daga ɗakin ta ji ya ambaci sunanta. "Nadiya." A hankali ta ji ya furta, wanda ya sa hanta cikin ta kaɗawa. Ta tsaya cak a gurin ba tare da ta amsa ko ta waigo ta kalle shi ba. Jin har minti 3 bai yi magana bai sa ta juyawa don gadon halin da yake ciki. Wannan karan ma ya juya mata baya, idanuwansa a rufe. Wani sabon baccin ne ma ya gaba da shi, wanda daga gani ka san yana cikin mayan magani ne. Da sauri ta murɗa ƙofar ta fita saboda ƙwallar da ta tana taruwa a idanta. Wannan wace iriyar zazzafar jarabawa ce. Ya Allah ka kawo mana mafita baki ɗayan mu don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.